A dinga mun gori akan ubana na bariki, kalli abu.
Wai ashe Zalmalulu, wai shi ma ana shafa mai cakulet. Kai, wannan yaron kaya asara.
Tsiya ta ga tsiya, G-Fresh ya haɗe da Murja a hotel na Abuja. An bankaɗo bidiyon tsiraicin Ali Show, TikTok ta rikice. A halin yanzu labari da ɗumi-ɗumi shine G-Fresh Kano State Material da kuma Murja Kunya sun jame a Abuja a hotel, inda aka ga bidiyoyinsu na karaɗe shafukan sada zumunta. Lalle tsiya ta ga tsiya, domin kuwa G-Fresh Kano State Material ya haɗe da Murja Kunya domin sun je su ƙaddamar da wani shiri ko kuma mu ce wani taro da za a yi. To sai dai kuma an gansu a ɗaki ɗaya ana ta tafka ɗirkaniya, inda Murja Ibrahim Kunya ke yi wa G-Fresh wa'azi kan cewa ya daina aikata abin da yake, domin ko shine ubanta na bariki. Duk inda ta je ta yin bariki sai a ce ubanta zarmalulinsa baya tashi da sauransu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai ko da za a ce kaza da kaza da kaza, ai zama Abuja kai sati ɗaya ba na matsiyaci ba ne ba. Zama Abuja kai sati ɗaya, ai ko yanzu aka ce ban da ko sisi na da kana ba da ruwa, wata na nawa Abuja, kwanin ka nawa? Kalli inda kake zama kullun ya an biya 85,000.
Wallahi.
Dan uban baban mutsiyaci. Ai mu talauci mun yi kunnen doki da shi, alfarmar Annabi alaihi wassalam, bijahi sayyidul wala, talauci yayi nan mun yi nan, kuma mu da ibar masu sanyi har abada.
Ci gaba dai.
Can mi can.
Ci gaba dai.
Saboda muna so mu dore da lafiya.
Ci gaba dai.
Ubana ya bani na sha, ya tsima ni namiji. He gani he haƙuri. Kai kai, Allah ne ke gadin kana ban. A'a gashi. Kai jama'a, mu je mu je mu je a haka. Zai faɗo da garin gida. Kai sai kai ta cin abinci ba abadan Allah, kana zuba min da mutunci a matsayinka na ubana na bariki. Ba na jin daɗin abin da kake min, wallahi Allah, wannan ba mutuncin ka ba.
Ajo wanka mai kama. Mutumin doron ba. Akwai tudu. Akwai tudu.
Billahi lazi ka ji jiki ya na iya dan ubana ne na bariki, kar ku damu.
Akwai tudu.
Uba ne na bariki, amma kun gane, kar ku da dan Allah. Wai kai yaushe zaka shirye G-Fresh? Wai ba za ka shirye ka nutsu ba dan Allah? Haka ranan nan na je kiɗan gangi, ana buga mun bori, ai aka yi mun da magana, aka gaya magana, ana kaɗan gangi, aka ce ke ubanki na bariki, ai abin da yake ya fa haka. So kake kullum a dinka zagi na cikin nan ne, a dinka mun gori akan ubana na bariki, kalli abu. Babu wai ka Kamar yadda kuke gani, ga ni ga G-Fresh a cikin garin Abuja, bayin Allah ne mu.
Yara. Ga mu nan. Mun kawo wa babanmu na bariki ziyara.
Ba ruwanmu da rayuwa. Babana ne da nake addu'a Allah ka shirya min shi. Kun gani jiya na je gidan Ƙoroso, an zage ni akan ubana. Eh, sannan ana ce min zalmalulin ba ta tashi, ba ta tashi. Allah ya saka ma ubana.
Amin.
Ni dai na san wallahi lafiyar kalau ubana.
Kai, kai, Magana ake ta rodi fa.
Allah sarki ubana na arziki. Eh.
Rodi fa.
A aka zo ana ai zalmalulin sa baya dai, a he sanyi ne ya ci guri. Yana ganin sanyi dole ta tahi, dole ta kwanta.
Wallahi dole ya kwanta.
Wallahi sanyi guri kun fa bululu. Kai ka gani a bidiyon da na ga bidiyon kun fa bululu gurin.
Ni wallahi ban ga bidiyon ba. Ni ba ni da wannan
Shi ma tsinan ne mazinacin da ya je yana yi yana gama wannan ya emergency. Alƙur'an sanyi ya cinye gurin, na ce dole zalmalulin ubana ya tayi. Ahe ba laifinka ba ne, ka yi haƙuri ubana na kai na ai ai ai.
Sarki masoyana na Abuja, masoyana na Abuja. Wallahi yanzu nan daughter na ta fita, ta ce za ta je ta dawo. Kun yi mugun saɓani dan gidana. Jama'a, ga one of my fan ya kawo mini 150,000 yanzu yanzu nan. Yau ce ai wai hotel ɗin da nake nawa nawa ne? Na ce masa 82,000. Na ce masa 82,000 ne kuɗin ɗaki, shine ya ce to ga 150,000 ƙara. Allah ya shi albarka, thank you so much. Bai taba gani na ba sai yau. Bai taba gani na ba sai yau. Kai tsoho ne.
Haya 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 haya.
Rafan ma ta fita, rafan ta fita. Ga 100,000, ga 100,000 daban, ga kuma 50,000.
Ai za ka busa zan iya faɗuwa.
To ba zan hura.
To ai kai ka busa, kana busa da yawa, ina da makarai. Zan iya fita a guje, busa.
Ni ma jujo ma jujo ne rabi mutum rabi iblis.
Busa. Busa a yau ya tare su fura. Amikon adda. Amikon adda.
A wuce haka, a wuce haka, a wuce haka.
Bebejo, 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 ikon Allah. Mutum ta kawo ziyara wa Alhaji Bello
So nan gani nan bari sadaki.
Dama ya gaskiya ya ne ya Na ce mu ta kawo ziyara mu Bello da ikon Allah.
Daga Mat Web. Allah na
Kisa kabarin sama ba da isi akwai a ciki. Har kabarin isi ke sha.
A kai zuciya nesa a yi sanyi.
Duk sallan da muka yi wa mu shi muke, wallahi kabarin sa isi akwai a ciki. Alhaji Bello bai dan aljanna a shafura sharu sagilan fulani. Yare ya gare a duniya amma wanda fulani. Zamanin waɗansu babu waɗansu.
Ya kake mun magana su Ifritu?
Zamanin waɗansu a da ma jujo ma jujo ne rabi mutum rabi.
Okay, to.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an bankaɗo bidiyon tsiraicin Ali Show a TikTok. Akwai wani gaye ana ce masa Ali Show, wanda a halin yanzu shine kawai yake trending a shafukan sada zumunta, inda ya bidiyo da wani abokinsa suna aikata baɗala, wanda hakan bai dace ba kwata-kwata. Hankalin 'yan TikTok ya tashi domin da yawan 'yan TikTok sun yi alawadai da wannan abu, sannan kuma sun ce lalle sun yi alawadai da kuma ba sa fata su ƙara kallon irin wannan bidiyo mummuna a ga namiji da namiji suna aikata abin da bai dace ba. To baya ga haka kuma tsinuwan da aka fara, Ali Show ya fito ya bada haƙuri, inda ya ce abin da ya faru baya fata ya sake faruwa da shi, domin ko sharrin shaiɗan ne, da sauran wasu maganganu dai da ya yi za mu kawo muku a faifan bidiyon da za mu sa muku a yanzu. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya jama'a, da mafarki nake yi da na roƙi Allah na mai godiya da ya sa abin nan mafarki na gani aka tura mun ba a zahiri ba. Wai jama'a, ashe bayan biredi da biskit da kek da ake shafa wa cakuleti, wai ashe zalmali main abin man nan na G-Fresh ma da Sadiya Haruna ta faɗa, oke zalmalulu, wai ashe zalmalulu wai shi ma ana shafa mai cakulai. Kai wannan yaron kaya asara, iyayenka sun yi muguwar asara da suka haɗau cikinka suka haife ka suka kawo ka duniya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da na san wannan abin haka yake aka turo min da ban kalla ba wallahi. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe min. Tuntuni ma na goge shi na share shi daga wayana. Wannan wace irin masifa ne, wannan wani irin bala'i ne. Na rantsi da girman Allah, da ina Kano, na rantsi da girman Allah har maƙudan tukuici sai na kai wa 'yan Hisba don aje a yi tracking ɗinka a kama ka a hukunta ka a bisa abin nan da ka yi. Ka ɗauwa kanka zunubi, ka sa mutanen da ake ta turawa suna buɗewa su ma suna ɗaukar zunubi. Ranar tashin gobe alƙiyama ka je ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala sun mumbukumin su sassaɓa ma kamanni. Kai yanzu wannan bidiyon da kai yanzu ka kyauta wa kanka. Wani abin haushin ma da takaici ba ma wai shi kaɗai ba ne a cikin ɗakin, suna da yawa. Abu ne na rasa ganewa ko shooting fim ne ko menene, wai da mutane ma a gefensu suna ganin wannan ta'asar da suke yi. Ku yanzu da Allah ya ɗauki ranku a wannan lokacin gaba ɗaya ɗakin nan ya rubto ko kun zirma ƙasa, ƙasa ta tsage kun zirma ƙasa, wallahi kun mata a kafirai. Na rantsi da Allah. Wannan wani irin banzan rayuwa ne. Kun jawo wa iyayenku zagi da danginku da dukkan familinku har abada. Kai yanzu kana tunanin inda har bidiyon nan zai kai? Har tsawon in ka mutu da 'ya'yanka da jikokinka da wane ne, kana tunanin duk ba za a ƙi nuna musu wannan bidiyon ba? Ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ka ƙara tsare mana imaninmu. Ya Allah Ubangiji, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah, duk wani mai neman mu da mugun sharri, ya Allah ka maida masa kansa. Ya Allah ya sa mu zuciyarmu tafi ƙarfin shaiɗan. Allah ka tsare mu da aikata aikin da na sani, ya Allah. Allah ka kuma tsare mana imaninku.
Abin nan da ya faru ga baki ɗaya shiri ne, an riga an shirya an tsara ne kuma na faɗa. To don haka ni yanzu ba abin da zan faɗa don na wanke kaina ko na kare kaina akan kunu. Kawai ga baki ɗaya duk wanda ya san abin nan ya shafe shi ko ya wani abu, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, shikenan. Duk yanda za ku kai damuwa ba ku kai ni ba, ba ku kai ni ba. But ni na jawo kaina, laifina ne. Kowaye duk ni ne na jawo kaina.
Ka baki ɗaya 'yan TikTok ɗin Kano, da ka ci daga manya har ƙanana, ga baki ɗaya babu wanda ya kai ni tara mutane. Ni ne mai masaukin baƙi, ni ne wancan, ni ne wancan. To yanzu zance ya riga ya wuce, kowa ya yi ta kansa, ni ma ne ta kaina. Finally shin kenan, tunda dai duniya babu amana, haka aka ce. An riga an shirya da ku, an zo an yi haka, okay fa, ba komai. Allah ya bani ikon cinyewa. Shikenan, ni na ji a kaina. Dama iyayena sun daɗe suna gaya mun, ka rabu da mutane, ka rabu da mutane. In ni ne in na je Kano ba kwanan gida, ba waye ba waye, ina can, ni ne can, ni ne can, duk ta dalilin abokai. To yanzu ta yi kai. Idan na zo gida kowa ya ta kansa. Haɗuwar ma in bata zama dole ba, kawai kowa ya kama kansa. In Allah ya sa za a gaisa a WhatsApp a gaisa, in bai zama za a gaisa ba, to kowa ya gaba, matsalarsa ce ba tawo ba. Finally zance ya wuce. Idan masifa ta zo, duk wanda isan ni a duniyan nan, ko in ya ga na yi faɗa a cikin, to akan mutane da abokanai ne nake faɗa. To yanzu zance ya riga ya wuce, nawa ya zo. Allah ya bani ikon cinye abuna ni kaɗai. Shikenan. Allah na tuba, astaghfirullah idan ma har an yi Allah.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa tsiya ta ga tsiya, G-Fresh ya haɗe da Murja a hotel na Abuja, inda halin yanzu ake can ake ta rikici. Lalle G-Fresh Kano Star Material an gan shi sun haɗe da Murja, inda har gado ɗaya suka zauna. An gansu sun yi ta comedy da kuma ɗirkaniya, inda kuka ji Murja Ibrahim Kunya na yi wa G-Fresh ɗin wa'azi kan cewa daina aikata abin da yake yi domin yana jawo mata zagi. Kana kuma kun ji cewa an bankaɗo bidiyon tsiraicin Ali Show na TikTok, inda halin yanzu ana ta rikici a can. Ali Show dai bai kyauta wa al'umma ba, domin abin da suka shi da abokinsa ya ɗaga hankalin al'umma. A halin yanzu al'ummar TikTok sun yi alawari da shi, inda daga bisani kuma ya fito ya ba da haƙuri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.